Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da Birnin Kebbi da Zamfara ta.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Haske Maganin Duhu. Shirin da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke kawo muku domin ilimantar da abokan hulɗa akan abubuwan da ya shafi wutar lantarki. A shirin namu na wannan mako, Asma'u Gwamna za ta karanto wa abokan hulɗa hakkokinsu da abubuwan da ya zama wajibi a kansu wanda hukumar gudanarwa na NERC ta tanada.
Haƙƙoƙin abokan hulɗar wutar lantarki. Duk sabon sauke wutar lantarki dole ne a saka masa mita. Abokan hulɗa na da haƙƙi a sanar da su da kuma ilmantar da su akan ayyukan wutar lantarki. Yana daga cikin haƙƙin abokin hulɗa da a tsara mishi bil yadda hukumar gudanarwa na NERC ta tanada. Haƙƙin kawo ƙorafi tare da tabbatarwa an magance masa ƙorafinsa. Idan ba a magance masa ƙorafinsa ba, abokin hulɗa na da daman ɗaukaka ƙorafin zuwa ga hukumar gudanarwa na NERC. Ba haƙƙin abokin hulɗa ba ne ko jama'an unguwa su saya, sabunta ko gyaran taransfoma, pole ko wani kayan wutar lantarki. Abubuwan da ya zama wajibi akan abokin hulɗar wutar lantarki: biyan kuɗin wutar lantarki da ka sha, kariya tare da tsare kayan wutar lantarki, bai wa ma'aikatan wutar lantarki haɗin kai, sanar da Kaduna Electric da zaran an ga wani ya kewaye mita, sanar da Kaduna Electric akan bashin da ake bin gida kafin a shiga sabon gida, kawo ƙaran duk ma'aikacin Kaduna Electric da ya buƙaci cin hanci a bakin aiki. To abokan hulɗa, sai a kiyaye duk waɗannan sharaɗoɗin domin samun ingantaccen wutar lantarki.
Sai ku dakaci zantawa na musamman da muka yi da Injiniya Khalil Ibrahim, jami'i a sashen mita na kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna Electric.
Hanyar sanin mitoci ya sasu kashi biyu. Hanya ta farko ita ce National Mass Metering, wato mita wanda gwamnati take bayarwa kyauta. Kamfani ta tsara yadda za ta ba ma jama'a wannan mita daki-daki. Idan mutum ya ga ba zai iya haƙuri ba ko kuma yana cikin matsi na samun wannan mita, hanya ta biyu ita ce zai iya zuwa headquarter mu domin samun mita a hannun 'yan kasuwa wanda ake kira MAP. Wannan mita da gwamnati take bayarwa kyauta ce. Dukkanin wanda ya nemi kuɗi a yayin da aka zo sa masa wannan mita ko kuma ma'aikacin da ya zo sa wannan mita ya nemi kuɗi, ya kamata abokin cinikayyanmu ya garzaya dukkanin ofishin da yake kusa da shi domin ba da rahoton wannan aika-aika. To babban matsalar da muke fuskanta shine jama'a wanda suke abin da bai kamata ba akan mitarsu. Sukan rage ma mitarsu gudu domin biyan mafi ƙaranci fiye da abin da suke sha. Wannan yana matuƙar komo da mu baya wajen tabbatar da sama ma mutane wuta yadda ya kamata. So muna roƙon al'umma da abokan harkarmu da duk lokacin da suka ga ko da maƙocinsu ne ko da wucewa suka zo yi suka ga wani abu makamancin haka yana faruwa, ya kamata su garzaya yadda na faɗa a farko zuwa ofishin da ya fi kusa da su domin ba da wannan rahoto. Because wannan zai matuƙar taimaka mana wajen ci gaba da tafiyar da lamuran kamfaninmu. So babban kira da nake so zan yi zuwa ga abokan hulɗarmu shine su ba mu haɗin kai wajen biyan kuɗin wuta a kan lokaci. Because biyan wannan kuɗin wuta a kan lokaci kuma yadda ya kamata shine zai ba mu damar samar da wutar lantarki wanda kowa zai samu biyan buƙata a kansa.
Da wannan zantawa muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin wani ƙayataccen shiri.
Kaduna Electrical